Uwar mu ce rana a jam'iyyar APC, 2027 sai mun riga ta faɗuwa wallahi. Ni na yi tunanin wannan faɗuwa gwamnatin da muka yi zai iya sa mu koma mai gyaran kurakuranmu, mu tsaya mu haɗe kanmu. To amma bisa alamu na fahimta cewa da yawa daga cikin jam'iyyar APC, musamman wasu daga cikin jagorin jam'iyyar APC, abin da suka mai da kai akai shine son karan kankin kansu. Shi yasa duk wanda baya tare da su ba su da aiki face taɗile shi da shatile shi da kwarfe kafafunsa. Idan dai har wannan bita da kullun za a ci gaba da yi a jam'iyyar APC.
To ai ba ku ga komai ba, dan baban Gawuna, kaɗan kuka fara gani. In dai wannan jam'iyyar ce, ba abin da ta iya, ba abin da aka gina ta akai illa ta sha jinin talaka. Yanzu ta sha jinin talaka bata gama ba, ta koma kan waɗanda suke binta. Kaɗan kuka fara gani. Ai in dai kuna tare da Baba Dan Audu, billahi allazi la ilaha illa ba zai taɓa bar ku ku zauna lafiya ba. Kullum ba abin da za mu yi muku sai dai mu yi muku addu'a, Allah Ubangiji ya ganar da ku gaskiya, Allah ya sa ku fahimta. Wai fa kuma kenan da kuke bin jam'iyyar APC ba kwa ganin daidai, ina ga wanda baya bin ta, baya ƙaunarta, baya santa. Ina ganin baiko da aibin talakan da yake ƙaunar APC a ransa. Ba abin da APC ta shuka mutanen Najeriya illa shuka shari, illa bishiya kaidi da makirci da cin amanar talaka da zukar jinin talaka. Ba abin da wannan jam'iyyar ta yi a Najeriya. To muna roƙo Allah subhanahu wataala, irin wannan masifa Allah ya ta kunno ta a cikin ku, Allah ya dugu-dugu da wannan jam'iyyar, Allah ya tsine wa jam'iyyar APC. Ban jima da ganin postin ɗinka ba, ɗan baban Gawuna, kai da Warkal ka ɗebo daloli a aljihu, aka tambaye ka me tsakaninka da APC, kace sai dai godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abin da kace kenan, amma kuma yau gashi ka fito da kanka kana tsine wa jam'iyyar taku. Kai kanka kasancewa jam'iyya ce ta tsinannu, san zuciya ne kawai ya kai ku. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, za mu ci gaba da muku addu'a, Allah ya ganar da ku, ya shiryar da ku.